Ya san gobe? Inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Inna Allah alimun khabir. Inna Allah indahu ilmu sa'a, ranar tashi alkiyama ba wanda ya san ranar da za a tashi alkiyama sai Allah. Allah ya ce ilmi wurina yake. Wa yunazzilu al-ghayth, na ruwa ke fitowa, wa zai saukar da shi? Allah ya ce ba wanda ya sani shi, ni ke saukar da ruwa. Wa ya'lamu ma fil arham, abin da ke cikin mahaifa ni na san shi. In aljanna wa abin da ke cikin mahaifa, aljanna ko wuta, ni na sani. Shekara nawa zai yi, ni na sani. Mai kuɗi ne ko talaka, ni kada na sani. Ba wai na leka na ga namiji ko na mace, a'a, shekara nawa zai yi?
Na'am.
Shekara nawa zai yi? Sannan duniyan ga wani matsayi zai samu? Zai duba tefi ne ko assemblyman ne ko MCE ne? Wa ya sani? Don ka gawa in ba muna kawo misalan gaba, shi ne ma waɗansu kama wani dan scientist ne yana wani gwani ne. Ko dai akwai scientist da in ya scan, in ya gano namiji ne, shi kuma ka tambaye mai scanner nan ka ce duba min yaro nan ga me zai zama gobe. Ya je ce you mad. I cannot, scientist aka san su ba wawaye ba ne. Ya ce I cannot see that. Scan cannot what? Scan cannot scan that. Scanner bai scan wannan. Wa ke da wannan scanner nan? Tafiya nawa zai yi? Iska nawa zai shaka? Ballan ya ce in dan scanner in ya duba maka, ban ce scanner ba, scanner. In ya scan ya duba, in ya ce na mace ne, shi ka ce doctor saya, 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 wa zai aure ta? In ya ce namiji ne, ka ce doctor duba min mai kuɗi ne ko talaka ne? Ya sani. To shi Allah ce wa ya'lamu ma fil arham. Sannan ce wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Gobe abin da za a yi gobe ba wanda ya sani shi Allah. Yanzu haka abin da zai faru gobe shi Allah. Abin da zai faru gobe wa zai nuna mana? Wallahi kariya ne, shi Allah. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Rai inda za ta mutu ba ran da kanta ba ta sani ba. Yaushe inda za ta mutu, halin mutuwanta duk ba ta sani. Jiya wancan sati na yi bayani, amma kun lura da zan fara bayani, she na faro na zo ko na ɗauko kissan Annabi Sulaiman ko, she na ce wannan kissan nan ba mu san ingancin kissan ba, ko ba ka ba? To kaga cikin samari akwai wani yana da ban mamaki. In za ka yanka bidiyo labarin kissa, ka ɗauko yadda na kotun asali, shi kowa ya ga abin da aka faɗi. Shi ne shi ɗauko daidan kissan kawai. In kai haka kana cutar mutane. Inda ya mai daɗi shi yake ne, shi zai yanka. Kun je kiyama, Allah ya tambaye ku. In da ka ɗauko wani bai zauna ya ji karatun gaba, wanda za ka aika shi kurin zai ji. Shi sa kissan nan, abin da sa nake maka ga bayanin ga, saboda ilimi amana ne. Labarai kuma akwai ingantattu, akwai wanda ba su inganta ba. Da zai bayani shi na nuna asalin labarin, lamarin wato inda abin ya fito akwai rauni. She kai ma ka ɗauko tun daga wurin, ko ba ka? Duk wanda zai saurari ya ji wannan sannan ya saurari. She yanka daidan kissan kawai. Don Allah ka cuci mutane ba. Ko wani zai duba ya ce a.